Allah da ni ne Honorable Kabiru Ahmadu Mai Palace, wallahi tallahi ba zan kuma hitowa in yi magana akan wata magana ma ta siyasa ba.
Siyasa kuma ka san cewa kamar game ce, kamar wasa ce wadda kila yau kana yin nasara, gobe ka faɗi. Ba ka ganin cewa abun da ya faru abu ne wanda yake buɗe kuma a siyasance ya sha faruwa?
Ai abin da ke nan, Mai Biredi, abin da zaka duba, capacity zaka duba. Yau Kabiru Amadu Mai Palace yana magana shekara 8 a majalisa kenan kuma jere. Shi kuma Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu shi ma yana magana shekara 8 amma ba jere ba. Shi wanga ya yi 2015 to 19, 19 an ka samu wata 'yan matsala ya sauka ya koma 2023. Shi kuma wanga daga 19 up to date shine dan majalisa, amma an ka zo an ka buga siyasa. Abun jan haushi, abun baƙin ciki, a ce akwai runhuwa kwara 26 a yankin Ɗan Isa fa, kwara 20, runhuwa 26 a akwai, amma kwata-kwata jam'iyyar APC mai wadda ba ta da mulki ba ita ta kawo gaba ɗaya dukkanin runhunan gaba ɗaya. Kwata-kwata ƙuri'ar da Honorable Kabiru Amadu Mai Palace samu kwara 500 ce da 22. To kana ɗan majalisa a ce ka kawo kwara, haɓa ai abun. Duk da dai ba mu yi mamakin haka ba, don mun ji an ce wai da ya zo yana ganin tawagar da shi Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu da zo da ita, tun daga nan jikin shi ya sanyi. Tun da ya hito ya yi kowannen bakin ruwa, ya zo ya shiga mota, daga nan ya da je. Ni da ni ne ma dan siyasa, wallahi tallahi Yahaya Yari ko magana ban komai daga yau, mu especially ta siyasa. Yahaya Yari ne ya buɗe baki ya ce an san sunan zaɓen da za a yi, sun ka ce a, ya ce to sunan wannan zaɓe ba sani ba sabo. To mu mun tabbatar mai da ba sani ba sabo. A ɗan ƙaramin sauro ya hana su kwana, saboda ya zo shi ɗan Fulani babu kalar irin abin da bai ba. Shine ya yi tsaye, mu kuma muna jin daɗi. Daga mun juya mun ga Yazid, sai hankalinmu ya ƙara tashi, mu ƙara samun kwarjini. Dole sai mun je ma'aikata abin da a Yazidu ya ce mu taimaki. A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La haula wala quwwata illa billah. Da farko sunana Abdullahi Dahiru, wanda aka fi sani da Honorable Babawo.
Ba wannan ne karon farko da ka ziyarci wannan gidan TV namu na Mai Biredi TV ba. Mun sani cewa akai akai kakan shigo wannan kafa ta mata Mai Biredi TV, inda muke tattauna da kai musamman akan al'amuran na shahi siyasa, siyasa ma a jam'iyyar ku ta APC. Za mu so mu san a yau da wace ka zo a wannan kafa ta mu.
To alhamdulillah, yau dai ma kamar kullum na shigo ne domin a yi magana akan zaɓen da ya gabata a yankin Ƙaura ta Kudu, bisa ga duba da wasu abubuwa da suka faru a wannan zaɓe. Shine na ga ya kamata a ce na zo domin mu ƙara wayar da kan al'umma ko kuwa al'ummar duniya cewa a ita jihar Zamfara dai a jam'iyya ce ta APC. Kan lokaci a wasu abubuwa ne da suka faru shi yasa ba aka samu akasi game da zaɓen da ya gabata a 2023 da ya wuce.
A zuwa yanzu, menene kai sirrin cin nasarar ku a wannan zaɓe?
A mai da ina gaya maka, a cikin plan da muke da shi kwara 1000 na zaɓen jihar Zamfara, wallahi ba mu yi guda ba. A ni mazaɓata mazaɓar Saka Jiki, Saka Jiki ne zaɓe. Ni na ga abin da ya faru Saka Jiki gaba ɗaya, kwata-kwata al'umma sun fito sun zaɓi jam'iyyar APC. Ba mu da wani tarnaƙi, babu tashin hankali, babu wani maguɗi guda da mu muka shirya ko wani abu muka shirya yi domin kawar da hankalin al'umma ko wani abu a yi wani abu. Amma ita jam'iyyar PDP mai mulki, mun ga irin hasuma da tashin hankalin da sun kaso a yi domin su samu su yi nasara game da wata biyan buƙata tasu, Allah Ubangiji bai ba su ba. Yanzu misali akwai a irin ana ta cewa Yahaya Yari, Yahaya Yari, Yahaya Yari. A to mu a mazaɓin mu guda da shi inda an ka bashi a wannan evidence ne. Ka ganin duka runhuna ne na jam'iyyar APC, babu inda APC bata kawo ba daga cikin runhunan da an ka tura Yahaya Yari ya je. Ni da ni ne ma dan siyasa, wallahi tallahi Yahaya Yari ko magana ban komai daga yau, mu especially ta siyasa. Yahaya Yari ne ya buɗe baki ya ce an san sunan zaɓen da za a yi, sun ka ce a, ya ce to sunan wannan zaɓe ba sani ba sabo. To mu mun tabbatar mai da ba sani ba sabo. A ɗan ƙaramin sauro ya hana su kwana, saboda ya zo shi ɗan Fulani babu kalar irin abin da bai ba. Shine ya yi tsaye, mu kuma muna jin daɗi. Daga mun juya mun ga Yazid, sai hankalinmu ya ƙara tashi, mu ƙara samun kwarjini. Dole sai mun je ma'aikata abin da a Yazidu ya ce mu taimaki.
Ana zargin cewa kun yi amfani da ƙarfi Wanda shi yasa kun ka taushe jam'iyyar PDP kun ka cin zaɓe a runhunan zaɓe.
A mai da ita siyasa, tsakanin da Allah, ba yanta da yanwa. Bai yiwuwa talaka na jin yunwa kuma ka ce ya taimaka zaɓe maka zaɓe, wallahi ba zai yiwu ba.
Sayan ƙuri'a kun kai kenan?
Ba sayan ƙuri'a muka yi ba wallahi. Su dai 'yan APC, al'ummar jihar Zamfara sun riga sun san abin da jam'iyyar APC ta musu a baya. Shi yasa sun kai to sun ka jajirce, sun kai tsaye, sun ka kasa, sun ka raka, sun ka raka domin su ga jam'iyyar APC ta kawo dukkanin mazaɓun da an kai a Ƙaura ta Kudu.
A sauran mazaɓu kuma?
Na'am.
A ya kun ka ci su?
Eh to, ina iya baka labarin abin da ya faru a Ɗan Isa, saboda muna waya da su akai akai, muna jin abubuwan da suke yi. Akwai kai da kasan akwai capacity, akwai bambance-bambancen capacity tsakanin dan majalisar da an ka tura da shi ma wanga dan majalisar da an ka tura. Ita jam'iyyar PDP ta tura Honorable Kabiru Amadu Mai Palace, ita jam'iyyar APC ta tura Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu. So an buga siyasa kuma an tantance tsakanin aya da tsakuwa.
Da wace dubara kun kai amfani?
A wurin a na Ɗan Isa?
Eh, Ɗan Isa kun ka ci zaɓe.
Eh to, kaga tsakani da Allah, da ni ne Honorable Kabiru Amadu Mai Palace, wallahi tallahi ba zan kuma hitowa in yi magana akan wata magana mata siyasa ba.
Saboda siyasa kuma ka san cewa kamar game ce, kamar wasa ce wadda kila yau kana yin nasara, gobe ka faɗi. Ba ka ganin cewa abun da ya faru abu ne wanda yake buɗe kuma a siyasance ya sha faruwa?
Eh, ai abin da ke nan, Mai Biredi, abin da zaka duba capacity zaka duba. Yau Kabiru Amadu Mai Palace yana magana shekara 8 a majalisa kenan kuma jere. Shi kuma Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu shi ma yana magana shekara 8 amma ba jere ba. Shi wanga ya yi 2015 to 19 19, an ka samu wata 'yan matsala ya sauka ya koma 2023. Shi kuma wanga daga 19 up to date shine dan majalisa, amma an ka zo an ka buga siyasa. Abun jin haushi, abun baƙin ciki, a ce akwai runhuwa kwara 26 a yankin Ɗan Isa fa, kwara 20, runhuwa 26 a akwai, amma kwata-kwata jam'iyyar APC mai wadda ba ta da mulki ba ita ta kawo gaba ɗaya dukkanin runhunan gaba ɗaya. Kwata-kwata ƙuri'ar da Honorable Kabiru Amadu Mai Palace samu kwara 500 ce da 22. To kana ɗan majalisa a ce ka kawo kwara, haɓa ai abun duk da dai ba mu yi mamakin haka ba, don mun ji an ce wai da ya zo yana ganin tawagar da shi Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu da zo da ita, tun daga nan jikin shi ya sanyi. Tun da ya hito ya yi kowannan bakin ruwa ya zo ya shiga mota, daga nan bai ƙara motsa ba. Daga ya juya zai ga su a su Shamsu Kasida, ya ɗiba nan zai ga su Honorable Dan Jibga, ya ɗiba nan zai ga su Mai Turare Bungudu, su ga sunan dai mutane da yawa da bai ma kai ga shi zannan ba. Da a ce ma ya kai ga zannan ne sai a ce to ma ya yi ƙoƙari, to ko ga zannan ma bai kai ba.
A jam'iyyar ku ta APC a wannan mazaɓa ta Ɗan Isa ta samu nasara kamar yadda a hukumar zaɓe ta bayyana, kuma wasu na ganin cewa kun yi amfani da kuɗi ne wurin shi yasa kun kai nasara. Menene gaskiyar abin?
Ba haka ba ne gaskiyar magana. Ita dai ita ce siyasa gaba ɗaya, siyasar duniya ana yin ta da taimako tsakani da Allah. Ita jam'iyyar PDP ta shiga wani tarnaƙi wanda ba su iya ɗauka abunsu su ba al'umma, ba su iya taimaka wa mutane. Mu kuma dama ko san mu ya san mu da taimako. Wallahi tallahi billahi, a Mai Biredi nan na ji wani ɗan takara yana magana cewa ɗan PDP ne fa, na je yana cewa wanga zaɓen da za a yi a kamar ɗan bani za a sa zaɓen 2027. Idan jam'iyyar APC PDP ta kuskura ta tsayar da rubabben ɗan takara, to za ta ga abu babu kyau. Kuma gashi nan an gani, magana ya Honorable Zayanu Kasuwar Daji ta zama gaskiya. Saboda yau da a ce PDP suna da plan na zaɓe, suna da plan na siyasa, wallahi tallahi yanzu misali irin shi Honorable Zayanu ɗin kamar ɗan takara ne wanda kamar ga alamu ana ganin mutunci ne, ka gane, al'umma suna so ne yankin, kuma Kasuwar Daji yake. Shi ma wanga ɗan majalisar namu na APC a Kasuwar Daji yake. Da a ce za a tsaye da kowa daga cikinsu, to za a ga su ƙuri'un Kasuwar Daji an ɓata su, sannan kuma za a tai wurare ne a ƙuri'u. Sai ka duba yanzu shi ɗan takarar PDP ɗan Kurya ne, kuma yanzu da an ka tai Kurya zaɓe, Kwata-kwata kwata-kwata ƙuri'un da Kure tabba APC ga wannan zaɓen da an kai ƙuri'a 300 ce. Sai ka ɗauko, to mu kuma ƙuri'a mu ta Kasuwar Daji ƙwara nawa muka ba PDP? It is uncomparable. Ba magana wai a kuɗi ba ne. Su al'umma sun yi tunanin abin da APC ta musu ne a baya shine sun kai, to sun kai da martani.
A gashi an bayyana wannan zaɓe a matsayin zaɓen da bai kammala ba. Ku 'ya'yan jam'iyyar APC ya kun ji?
Eh, alhamdulillahi, mu gare mu ba mu ji komi ba. A duk ko yanzu an ka faɗi sakamakon zaɓe, ita jam'iyyar APC ita ce kan gaba. So mu hankalin mu kwance yake, kuma wallahi tallahi billahi sungumin da mun ka bugi kiyashi da shi za mu bugin, wallahi raƙumi ma an gama da shi. Ina ba jam'iyyar PDP shawara, da ma a ce suna jin shawara, da sun jaya kalamansu ko su hita zaɓen su ce ba su, saboda abun da zai faru ga ya faru. Dan yanzu kaga mun raba ƙarfin mu kusan wurare daban-daban. To yanzu sai an ka ce a runhuna ne kwara biyar za a zo a ƙara maimaita zaɓe. A cikin runhunan akwai nan Kasuwar Daji, akwai can ni inda na ne zaɓe Saka Jiki. Saka Jiki muna da guda biyu. A Kasuwar Daji Kyambarawa an ce akwai kwara uku. To wallahi tallahi billahi ba ma su Yazid ba, ba su Abdulmalik Zannan Buzubairu ba, mu abinmu da su wallahi sai sun ga babu daɗi. Dan mu kaɗai mun ishe su, ba ma sai wa'yan mutanen sun zo ba. Balle roka za mu maurin, za mu kasa, za mu tsare da kowa namu domin mu ga abin da mun ka zaɓa an tabbatar mana da shi.
Daga ƙarshe, menene kiran ka ga talakawan na yanki?
To alhamdulillahi, daga ƙarshe muna ƙara miƙa cikakken godiya ga talakawan wannan yanki na Ƙaura ta Kudu bisa ga hituwa da suka yi, suka jajirce domin a zaɓen wanda suke so su zaɓa. A abokinmu a Honorable Kamilu, muna son Allah Ubangiji ya ba shi iko yadda an kai zaɓen nan lahiya, ya dai ga al'ummar Ƙaura ta Kudu abin da sun kai sun kai. So matsayi ne dama dai na yaro mai tausayi, kuma yana ganin mutuncin mutanen wurin nan. Wallahi a zaɓen da an kai na Kamilu ba wai an yi son ra'ayi ba ne, a'a, an ta an binci zukatan al'umma sun ka tabbatar da shi Kamilu nan da shi ne za a yi su. So Allah Ubangiji ya ba shi ikon sauke wannan nauyi da Allah ya ɗora mishi.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.